أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya mafarkin mamaci, gashi nan ya dawo da ransa har ya sanya watan kambi na mulki, irin kaya da ake sanya ko hula da ake sanyawa da take tana da alama na tambarin manya-manyan mutane. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 418, babi na 16, babi da yake magana akan mutuwa, matattu, maƙabartu, likkafanai da abin da yake saduwa da wannan na kuka da ta'aziyya da sauransu. Yake cewa duk wanda ya ga watan mamaci ya sa likkafani, ya sa kambi a kansa, ko ya sa wani zobuna a yatsunsa, ko ya gan shi a zaune a kan kujera, ko ka ga mamaci da wani tufafi koraye, kai, wannan yana nuna cewa lallai haƙiƙa ya samu shahada ne daga cikin nau'o'in shahada wadda Allah zai karɓi mutum karɓa ta gaskiya, karɓa ta yalwa, karɓa ta farin ciki. Lalle yana nuna cewa wannan bawan Allah a lahira fa yana cikin jin daɗi ba ƙarami ba, wanda ƙarshensa barin shi a duniya ba ƙaramin alkhairi ya rabu da shi ba, ƙila ma ya samu cikawa da kalmar la ilaha illallah. Haka idan ka ga mamaci yana dariya a cikin mafarki, a lallai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma sun yi amfani wajen fassara wannan mafarkin da sura da ta zo a cikin Alƙur'ani, sura ta 80 aya ta 38, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wujuhun yawma izin musfira bahikatun mustabshira. Suka fassara cewa duk wanda ya mafarkin mamaci da ya sani yana cikin farin ciki da murmushi, lallai haƙiƙa ba ƙaramin alkhairi ba ne, yana nuna cewa yana cikin aljanna. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.